APC ta caccaki Peter Obi kan sukar sauye-sauyen tattalin arzikin gwamnatin Tinubu. Majalisar Wakilan Najeriya ta umarci Sufeto Janar na 'Yan Sanda ya gabatar mata da shugaban hukumar bogi da ake zargi. 'Yan bindiga sanye da kayan soji sun hallaka mutum huɗu a Sokoto. Ga cikakkun labaran tare da ni Hamisu MD Ibrahim. Jam'iyyar APC ta caccaki ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi kan sukar da ya yi wa manufofin tattalin arzikin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ce suna buƙatar sauyi. A wata sanarwa, mataimakin shugaban APC na Kudu maso Gabas, Dr. Ijeoma Arodiogbu, ya ce Najeriya na buƙatar ci gaba da aiwatar da sauye-sauyen tattalin arziki da aka fara maimakon fara sabon tsari gaba ɗaya. Jaridar Punch ta ruwaito cewa tsohon gwamnan jihar Anambra ya ce ya kamata Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sauka daga mulki, yana mai cewa ƙasar na tafiya ne a kan hanyar da bata dace ba a ƙarƙashin jagorancinsa. Ministan Ilimi Dr. Tunji Alausa ya ce sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ke aiwatarwa sun fara haifar da sakamako mai kyau, kuma za su iya tasiri a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027. A cikin wata sanarwa da mai bashi shawara kan yaɗa labarai Ikharo Attah ya fitar, Dr. Alausa ya ce gwamnatin ta ɗauki matakai masu wahala amma masu muhimmanci da suka fara ƙarfafa tattalin arzikin Najeriya da inganta alamomin bunƙasarsa. Ministan ya ce rahotannin Asusun Bada Lamuni na Duniya IMF, Bankin Duniya, Mujallar Bloomberg da Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa NBS sun nuna cewa sauye-sauyen tattalin arzikin suna samar da sakamako tare da ƙara amincewar masu zuba jari. Kwamitin Majalisar Wakilai da ke binciken ayyukan hukumar bogi a Najeriya ya umarci Sufeto Janar na 'Yan Sanda Olatunji Disu da ya gabatar da wanda ake iƙirarin shi ne Darakta Janar na hukumar, Adeyemi Adeniyi. An bayar da wannan umarni ne a ranar Litinin yayin da ake ci gaba da zaman bincike a harabar Majalisar Dokoki ta Ƙasa da ke Abuja. Da yake wakiltar Sufeto Janar na 'Yan Sanda, Mataimakin Kwamishinan 'Yan Sanda Bashir Abdullahi ya halarci zaman kwamitin. Kwamitin ya umarce shi ya tabbatar da an gabatar da Adeyemi kafin ƙarfe 12 na rana a ranar Laraba domin ya taimakawa 'yan majalisar wajen ci gaba da binciken da suke yi kan ayyukan hukumar. Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ICPC ta rubuta wa Hukumar Kula da Likitoci ta Najeriya tana neman a ɗauki matakin ladabtarwa kan Dr. Bello Abubakar, wanda ake zargi da ƙirƙirar rahoton lafiya da aka yi amfani da shi wajen neman beli ga tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i. A cewar Premium Times, ICPC ta buƙaci hukumar ta gudanar da cikakken bincike cikin gaggawa kan zargin rashin ɗa'a da ƙwarewa da ake yi wa Dr. Bello Abubakar, wanda babban ƙwararren likitan cutar daji ne a asibitin ƙasa da ke Abuja. ICPC ta ce buƙatar ta ta dogara ne kan wata takardar rantsuwa da aka gabatar a Babbar Kotun Jihar Nasarawa mai kwanan wata 7 ga watan Yulin shekarar 2026. Aƙalla mutane huɗu ne suka rasa rayukansu yayin da wasu da dama suka jikkata bayan wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sanye da kayan sojoji suka kai hari a ƙauyen Unguwar Lalle da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa maharan sun kai harin ne da misalin ƙarfe 8 na daren Lahadi, inda suka shafe kusan sa'o'i 6 suna harbe-harbe da kwasar kayayyaki da kuma sace dabbobin al'umma. Rahotanni sun ce maharan, waɗanda yawansu ya kai kusan mutum 200, sun kutsa cikin ƙauyen ta hanyoyi daban-daban, lamarin da ya sa mazauna yankunan suka yi zaton sojoji ne saboda kayayyakin sojoji da suke sanye da su. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanun su. APC ta caccaki Peter Obi kan sukar sauye-sauyen tattalin arzikin gwamnatin Tinubu. Majalisar Wakilan Najeriya ta umarci Sufeto Janar na 'Yan Sanda ya gabatar mata da shugaban hukumar bogi da ake zargi. 'Yan bindiga sanye da kayan soji sun hallaka mutum huɗu a jihar Sokoto. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hannatu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.